أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Wannan ɗan jawabi zan ma 'yan uwana Banu Ladan, wanda suna unguwa Tsohuwar Kasuwa, Albaba da Goron Gida, da kuma duk inda suke a Najeriya. Don saboda Banu Ladan sun fantsama a Najeriya. Kusan muna da dangi a Agege, muna da dangi a Sabo, a Ibadan da Ilorin. Na karanta abin da kuke fiɗi a yau game da Tsohuwar Kasuwa, Albaba da Goron Gida, inda kuka yi maganganu masu daɗi. Kuka ce kada a maida wannan Banu Ladan siyasa, kuma kuna so a rubuta ƙa'idoji. To, mu Banu Ladan mun manta da asalinmu, mu malamai ne, ilimi ke gare mu. Mutum guda ɗaya sai ɗansa. To ya kamata mu yaɗu a kan ilimi na addinin Musulunci, mu gyara kurakuran da iyayenmu da kakanninmu suka yi. Wannan kuma shine wajibi a kanmu mu 'ya'ya. Siyasa ba Larabci ne ba. Na rubuta littafi, Babu Ra'ayi a Siyasa, Rayuwa Ce akan Cikakkiyar Biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zan aiko muku littafi guda ɗaya, ku ajiye shi a masallacinmu, wanda zai karanta ya zama cewa yana da ilimi na addinin Musulunci, face ilimin tarihin Musulunci. Siyasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya koya ta, shi ya ba da ilimin, ba wani ba. Idan kun ce Alƙur'ani, to ku san cewa Alƙur'ani ba ana nufin rubutu ba a kan bango zuwa bango, ana nufin rayuwarka gaba ɗaya ta duniya. Ba abin da za ka yi face na cikin Alƙur'ani. Rayuwata a kan duniya, ina cewa babu wani wanda Allah ya kusanta wanda ya hi masu aikin asibiti. Allah fa ya ja mana hankali, ya ce, "Wa qila man raq, wa dhanna annahu al-firaq, waltaffatis saqu bis-saq ila rabbika yawma idhinil masaq." Kaga wannan da masu aikin asibiti yake, ba da injiniya ba, ko soja, ko malami. Ashe kun gani kenan a cikin Alƙur'ani akwai wani sashe wanda yake waɗansu ne ya kamata su fahimci abin, su ba da bayani kuma a bi su. To wannan shine siyasa, shugabanci, jagora akan abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana. Wannan littafin bangon shi ya ɓace. Abin da ake ba da labari a kai shine Gazawatul Badar Kubura. Kun gani yanzu kowace kalma a cikin Alkur'ani akwai bayaninta. Kun ga Badar ne wannan. Ga Hudaybiya. Hudaybiya shafi nawa ne? 300.
Da daidai 300. Kun san ko na sai littafin nan ba mu iya sayan shi yanzu. Na saye shi fan 5 da kwabo 25. Fan 5 da kwabo 25. Yanzu in littafin nan ya zo Najeriya, balle ma Katsina tsohuwar kasuwa, kusan 2,000 da naira 500, wa zai saya? Ba mai saye. To yan uwa na musulmi, ku bi sannu da ilimin addinin musulunci sai mai dukiya. Wannan littafin na Badar, idan kun buɗe shafi na 102, za ku ga ma'anar siyasa. Zan karanta maku. Wal ijabati narji'u aidan ila ma'ajimul lugga arabiyya, fanara Ibn Manzur fi Lisan al-Arab yaqulu. Kamar da ce maku ajami ne, kalma ce ta Bani Isra'ila, dan su ne suke da addini kafin lokacinmu. Wa siyasa alƙiyamu ala shay'in mimma yaslahu, tsayawa ga abin da akwai islahi, akwai taimako, akwai albarka, akwai kuma ja ka bi don saboda ka samu falala ka rayu a kanta, shine siyasa. Wa siyasa fi'ilun sa'is, aiki ne na sa'is. Ya ƙulu ya susu dawab, yana kula da dabbobi. Idan kama alaiha waradaha, ya tsaya a kanta don saboda ya kare ta ta ci abinci, shi kuma ya samu amfani daga gare ta. Walwaliyu ya susu ra'iyati, walwaliyi shi ne yake sasi, wato ƙiyamu ala shay mimma yaslahu. Kar ku manta, tsayawa ga abin da zai albarkaci wannan abun, ba wani abu ba. Wai qalu sasuhum susan idza ra'asuhu, idan ya zama shi ne yake gaba da shi. Susuhu wa asasuhu wa sasa amrin siyasata kama bihi, wanda ya tsaya akan wannan abu. Wasusu rajulu amurun nas idza malaka amurahu. Wasusu rajulu amurun nas, idan kai ka tsaya kana gyara hanya, kana haskaka hanya, waɗansu suna bin bayanka, kana share hanya. Idza malaka amuruhu, lokacin da biyayya zuwa gare shi take hannunsa, ya mallaki duk rayuwarsu. Wa fil hadisi sharif, hadisi sharif, menene hadisi sharif? Kun san ma'ana ko? Ba ƙaramin hadisi ne ba. Allah ne kurin ya aiko ya ga mala'ika Jibrilu, ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ba. Kana banu Isra'ila, kun gani kenan kafin lokacinmu, yasusuhum anbiya'uhum, masu masu jagora, share masu hanya, haskaka hanya da kuma kula da rayuwarsu, anbiya'uhum, annabawansu. Manzon Allah bai canza wannan magana abu ba, sai ce al'ulama warasati anbiya, malamai su ne magadan annabawa. A ce kun gani kenan siyasa ba ƙaramin abu ce ba a rayuwarmu. Shi sa na rubuta littafi Babu Ra'ayi. Ana ce maku siyasa ra'ayi ne, to 'yan tsohon kasuwa kada ku yadda, ku tuna da asalinku. Ai ya tawallu Amurahu kama yaf'alul amra'i wal wilata bir ra'iya. Wannan shine ma'ana lagawiyya. To istilahiyya fa akan rayuwa yanzu da gobe. Sanara anna nazariyatul siyasiyya tatanawalu itarar nizamul siyasi lil jama'a. Sai muga cewa shimfiɗa siyasa abu ne wanda yake dangantaka da wani ginshiƙi wanda yake da shi ne ake neman kwanciyar hankali, soyayya, alheri da rayuwa mai daɗi lil jama'a, da saboda mutane. Fi muhawila, a cikin abin da kowa ke tashi yana nema, litahdidil alaƙa ta sahiha, don saboda a gina alaƙa, dangantaka sahiha, lafiyayya, wadda ba mai iya kauce ta ya tsallake, bainal fard, mutum guda ɗaya, wa daula, da saura wanda suke a wannan wuri, buƙa'atin, wa madai ɗa'atuhu lil nizamu, wanda kuma biyayya a kan shi ko biyayya zuwa gare shi to cikakka ce, ba fegi ne ba aka ce a'a, akwai farko akwai ƙarshe. Wa hududu mathalan siyasiyya wal khuluq siyasi alladhi taqumu alayhi assasa daula, assasa daula, gina tsohuwar kasuwa. Malam Usman shine assasa daula namu misali. Wa ihdafu daula, menene su Malam Usman suka yi? Menene niyyar shi? Ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya, ba ruwanka da kowa akan abin da ka sani na iliminka. Ku tuna fa abin da Malam Usman ya yi da aka kira shi, kashe gari bai je ba, ba ruwan shi da sarki, ba shi da kwaɗayi. Allah ya mashi ilhami ya faɗi abin da sarkin musulmi Shehu Usman ɗan Fodiyo bai fahimta ba. Wa hukuma wa huququ afrad, abin da yake haƙƙin mutum ne Malam Usman ya faɗi gaskiya, ba tsoro, ba ja gaba, ba ja baya kai. Ga abin da ake nufi: hadafin daula, tsaida ta, wazifatul daula, haƙuƙul afrad, wajibatuhu, ɗa'atul afrad lin nizamul hakim. Mutum guda ne shine shugabanku. Wa thaura ala nizamul qa'imu, thaura a tunkuɗa ka, a riƙe ka, a gwada maka hanya, a maka gargaɗi.
Kan nizamul ƙa'ima, lalle ne abin nan wanda yake shi ne sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tsaya a kanta. Shi ne istilahi. Wa ba'da hadha tahlilat lagawiyya wa istilahiyya lil lafzi dini wa siyasa wal nizamu dawla fil madina fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kama wadahnahu fi ma sabaqa. Ban gaya muku wannan ba. Yatadahha sihhatul shi'ari islami dini wa daula. Ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko maƙiyansa sun ce ya kafa daula da addini a Madina. Wa anna siyasa min addini, kamar yadda na ce, siyasa addini ne. Menene addini? Shari'a. Ka san cewa za ka tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin kiyama a maka hisabi. Addini fassara shi kamar yadda aka fassara shi, hisabi ake nufi. Wa anna maƙula masu cewa, kuma sau na tsohuwar kasuwa, la siyasa fi din, babu shugabanci a cikin tsayawa ranar tashin kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma tsayawa gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba siyasa ne ba, wato ƙiyamu ala shi bi ma yaslahu, wato Allah ba abin da ya maku a duniya. Allah ba abin da ya maka, ba shi ya halicce ka ba. Allah bai taɓa kawo maka wani abu ba wanda ya kare ka. Bari ba ku abin da nake nufi. Allah bai kare Bani Isra'ila ba daga wahala, wulakanci wanda Fir'auna yake masu a Masar. Wala dini fi siyasa. Wannan shine babban nake so in ba ku abin da misali. Idza qalaha muslim, duk musulman da ya faɗi wannan abu, kad yakuna qad nafada yadahu min al-islam, ya kakkaɓe hannunsa daga addinin musulunci. To shi sa na ce maku abin da na rubuta ban iya rubuta shi ba, dan ni ban iya abin ba sosai, shine yaya rayuwa take, ba siyasa ce ba. To 'yan uwana musulmi, a cikin wannan littafin, kamar yadda na ce, ku tabbata cewa wanda zai karanta muku yana da ilimi na addinin musulunci. Wataƙila Alƙali Ibrahim, in kuka neme shi, zai iya karanta muku shi, ya ƙara ba da bayani ga abin da ya kamata ku fahimta ba ku fahimta ba. Na ce kaɗan daga cikin littattafan da na karanta su ne littafi mai tsarki Attaura da Injila. Ku bar wasa da Attaura da Injila, shine farkon addininmu. Siyasar Umar ibn Abdulaziz, Nizamul Hukum fil Islam, Tarihi Mazahib, Minhajul Nabawi, Daulatul Islamiyya, Aqida wa Siyasa, fi Nazariyatul Siyasiyya min Manzurul Islami. Waɗannan littattafan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, to za su ɗan taimaka ga abin da ba ku gane ba a ciki. To amma na san ban yi tsammani ba, ban sani ba ko mutane nawa Ke da wannan littafi a ma Najeriya, ba kurin Tsohuwar Kasuwa Katsina ba. 'Yan uwana musulmi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu tsoro. Idan akwai wani wanda ya cancanta a bashi abu, ba a bashi ba, to la'ana Allah da mala'iku da duk wata halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala a kan kauniya tana la'anar shi. Su ka bisa na 'yan uwana musulmi. Mu dawo ga mu ba Allah hakinsa, mu bi shi yadda ya tsara. Idan mun bi, za mu ji daɗin rayuwa. Wahalar nan ba ta fita har abada sai mun tsaya mun yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kamar yadda na ɗan bayyana a cikin wannan littafi. Assalamu alaikum.